Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jigo a APC a jihar Neja Jonathan Vatsa ya yi sharhi kan rashin ganin Buhari a wajen taron kaddamar da littafin IBB. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wani jigo a APC Jonathan Vatsa ya yi magana kan rashin halartar Muhammadu Buhari a taron kaddamar da littafin tarihin rayuwar Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Jonathan Vatsa ya danganta rashin halartar Buhari da jin zafi da ya yi kan juyin mulki da Janar IBB ya yi masa a shekarar 1985. Jaridar Tribune ta rawaito cewa jigo na APC a jihar Neja ya bayyana hakan ne yayin da yake martani kan rashin ganin Buhari a wajen taron. A cewar Jonathan Vatsa, kin halartar Buhari ba abin mamaki bane duba da irin raɗaɗi da juyin mulki ya yi masa. Jonathan Vatsa ya bayyana cewa juyin mulkin shekarar 1985 da Babangida ya jagoranta wani babban cin amana ce da ya yi matuƙar tasiri a rayuwar Buhari. Hakan kuma ya ƙara da cewa rashin halartar Buhari shaida ce ta yadda tsohon shugaban ƙasar ya ci gaba da jin haushi jihar Neja, inda Janar Babangida ya fito. Duk da irin goyon baya da jihar ta ba Buhari a lokacin yaƙin neman zaɓen sa, ya yi watsi da ita tare da kin aiwatar da manyan ayyukan raya ƙasa. Duniya baki ɗaya ta san cewa jihar Neja ta sha wuya a hannun Muhammadu Buhari saboda IBB. Tsawon shekaru 8 bai taɓa kai ziyara aiki mai muhimmanci a jihar ba, kuma babu wani babban aikin gwamnatin tarayya da aka aiwatar. Aikin tashan jiragen ruwa ta Baro, wadda ya janyo cece-kuce a jihar kwanan nan, Buhari ya watsar da shi tare da duk wasu manyan hanyoyin tarayya da ke jihar. An tilastawa mutanen jihar da su biya diyar zunubin da ba su san komai game da shi ba. Ya ware jihar saboda laifin mutum guda, in ji Jonathan Vatsa. Taron kaddamar da littafin, wadda fitattun mutane suka halarta, ya janyo hankalin jama'a tare da jawo muhawara mai zafi. Sai dai Jonathan Vatsa ya ce ba zai yi tsokaci kan littafin ba har sai an gama cikakken nazari a kansa. A cikin littafin, IBB ya yi tone-tone da dama, musamman abubuwa da suka shafi mulkinsa da wayar da kan al'umma kan wasu zarge-zarge. A cewarsa, canjin shugabanci ya zama dole saboda yanayin ƙasar yana da taɓarɓarewa. Yanayin ƙasar yana ƙara taɓarɓarewa, jama'a sun fara tsoron abin da ke tafe, kuma sojoji sun rabu. Janar Buhari da mataimakinsa Janar Tunde sun ware kansu daga sojoji da al'umma, sun kafa dokoki masu tsauri ta keta hakkin jama'a. Jama'a sun fuskanci matsin tattalin arziki kuma kayayyakin masarufi sun yi karanci. An kuma hana mutane yancin su tare da sassauran hukunci. An kori manyan hafsan sojoji ba tare da bin ka'idodi ba. Wannan ya hassada rashin jituwa tsakanin rundunar sojoji wadda ke barazana ga ƙasar. A ƙarshe sojoji sun yanke shawarar sauya shugabanci ba tare da zub da jini ba, kuma a ranar 27 ga watan Agusta shekarar 1985 na karɓi mulki, in ji IBB. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.